Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kaɗai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka, ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi, Sadiq, wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya, wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda ku dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba?
Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata, malama.
Idan baki sani ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha.
Buya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaƙa da ke.
Kada ku kafa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai. A wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Kada ku yarda.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta.
Ke tallaci min shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan maki aiki, amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ciniki ya faɗa, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Kin gana ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki gani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki ladidi, kin ji ladidi. Ki so ni kar da na kuka, ki daure ki tanka akan kina kwashi doka. Na gaza in taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarka ga hannuwa na kwana mika. Ga suna mika, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, ina ƙaunar ki.
Kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Kai ne masoyinta na hakika wanda duk inda Ladidi ta shiga za ka iya nemo ta. Amma ni na maka alƙawarin insha Allah in ka nemo Ladidi, ko suna so ko ba sa so, sai na baka auren Ladidi.
Wani mafaron nan ba yake haɗawa, amma daga ƙarshe fa akan iya zama mata da miji.
Ba na so ina zarya akan wannan hanyar sosai saboda tsaro. Saboda haka ina son ku kula da ita.
Yau kwana 4 kenan ba mu ganta ba.
Shiga ciki ka ce ana sallama da ita.
War message to ka ba mutane ba za ta zo ba. Ka je ka ce ba za ta zo ba.
Wai batan Ladidi sai ka ce batan akuya.
Ai a wannan zamanin satan ɗan mutum ya fi satan dabba sauƙi.
Alhaji Mansur, duk wata buƙatar ka ina biya maka ita.
Ina so ka aura min ƙanwarka Maryam.
Wai ke ba ki taɓa daina wannan mugun halin naki na gulma ba ko?
Wai me yasa mutane suka ɗauki gaskiya a matsayin gulma?
To bari ki ji, baki idan ba zai faɗi alheri ba gara ya yi shiru.
Jiya na dawo, dawowar da na san ba za ka taɓa jin daɗin ta a ranka ba. Na san baka ƙi a ce jirgin mu ya tarwatse ya ƙone a sararin samaniya ba.
Allah ya tsare min kai na Ladidi.
Amin mama.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake.
Dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bani in tafi gidanmu.
Haba Ladidi, tashi. Me yasa kike son ki koma ƙauye can gidanku? Ladidi, na maki alƙawarin aljannar duniya. Zan kai ki duk wata ƙasa da kike so a faɗin duniya. Zan siya maki sutura na alfarma. Za ki zauna a gidan da duk wata 'ya mace take mafarkin ta zauna a wannan gidan.
Idan har maganganunka gaskiya ne, ai ba sai ka san an sato ni ba. Sannan kuma duk wanda ke da wannan niyan ba zai so ya jefa mutum cikin kuncin rayuwar da kai ka jefa ni ba.
Yanzu me kika nema kika rasa? Ki faɗi duk abin da kike so, ni kuma zan kawo miki shi.
Iyayena da kuma masoyana. Duk ka raba ni da su.
Idan har kika amince da bukatata, dukkansu za ki gansu.
Bukata kuma? Sannan me yasa ka sa aka kawo wannan?
Aure.
Aure. Ban fahimce ka ba.
Na sa an ɗauko min ke ne akan wani dalili daban. Amma tunda na saka ƙwayan idanuwana akan kyakkyawan fuskanki, sai zuciyata ta kama da sanki.
Soyayya kuma?
Ƙwarai da gaske. Kikan yi min gizo idan ina gida. Wannan ne ya tabbatar min da cewa zuciyata ta kamu da sanki. Kuma sannan Ina kasa samun sukuni. Wannan ne ya tabbatar min da cewa na kamu da sanki, kuma soyayya wacce babu algus a cikinta.
Gaskiya zuciyarka bata maka adalci ba. Ta rasa wacce za ta ɗaura maka soyayyar ta sai ta. To bari ka ji. Duk duniyan nan ba wanda na tsana kalar ka. Ba wanda ya taɓa sa na rasa abu a rayuwana sai kai.
Yallaɓai, wallahi tallahi can ne gidan wallahi. Kuma gashi mun zo mun daɗe bai fito ba ni.
Amma da wani lokaci ya fi kasancewa a gida?
A'a yallaɓai, ni kuma ya za a yi in san wannan? Ni dai abin da na sani dai ga gidan can, shi dai wancan shine gidan yallaɓai. Yanzu ni za ku iya sallama na kawai in yi tafiya.
Kai, you are very stupid.
Ba haka muka yi da kai ba. Ya za a yi mu tabbatar da cewa nan ne gidan nasu?
Yallaɓai, zan muku ƙarya ne? Wallahi gaskiya na faɗa muku. Wallahi gaskiya.
Kwarai ko za ka yi mana ƙarya domin ba abin mamaki ba ne. Don duk yadda za ka yi ka kuɓutar da kanka, na san za ka yi ƙoƙarin yin haka.
Yau yallaɓai ga can. Gashi can shine wancan, gashi can yallaɓai.
Ba mu tabbatar da hakan ba.
Kai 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 kai, ai in dai wancan ne, daga ganin kura dai ci akuya. Dai iya.
Yau yallaɓai, ka ma ji ko yanzu yallaɓai ka tabbatar da magana ta ko shine wancan gashi can.
Ba mu tabbatar da hakan ba. Kana tunanin idan har kai mana hakan za mu sake ka ne? Ba za mu taɓa sakin ka ba. Za mu je mu ajiye ka, mu kuma mu zo mu ci gaba da binciken mu.
Amma yallaɓai, kar ka karya alƙawarin da kai. Yallaɓai, ku kuka ɗauka mu alƙawarin.
Ai na maka alƙawari da kai haka? Ni na maka alƙawari na ce zan sake ka? Kai ta addu'a kuma ya zamanto cewa baka da sa hannu a cikin abin da muke zargin ka da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine kaɗai zai iya kuɓutar da kai.
Shine magana ta gaskiya.
Kar ka damu. Bari mu je mu aje ka.
Malam, lafiya? Ko da yake lafiya ba ta kawo mutum wurinmu.
Eh, ƙwarai ko ba lafiya ba. Wani al'amari ne yake faruwa na ɓacewan iyalina. An ce al'amarin yana hannunku, shine na zo in ji.
Wani al'amari kenan? Ka san al'amarin na da yawa.
Budurwata ce ta ɓace mai suna Ladidi.
Na gane. Amma me yasa ka kira ta budurwanka kuma ka kira ta matarka?
Dama na kira ta da budurwana ne saboda ita nake sa rai zan aura.
Hangen hadarin nesa kenan. Kai dai faɗi me ke tafi da kai.
Bana gari, yau na shigo, sai na ji halin da ake ciki, sai na so in ji wani hali ake ciki akan binciken da kuke yi.
Kai dan kana saurayinta shikenan sai ka zo gurin hukumar 'yan sanda kana tambayan su wai budurwarka ta bace saboda renin wayo. Bayan kai ma za mu iya sa ka cikin tuhuma wanda za mu sa ka jerin wanda muke tuhuma a ciki.
Yallaɓai, ba daɗin hukuma ba ne kai, da sai na baka amsa daidai da abin da ka faɗa. Ta ya za a ce masoyiya ta allura ce cikin ruwa bayan ina da tabbacin ni zan mallake ta?
A ka zage ni mana. To in ba wawancewa ma, ta yaya za ka kira budurwa wadda allura ce cikin ruwa sai mai rabo, kai kiranta wai da iyalinka?
Yallaɓai, mu bar maganar nan kawai kada raina ya ɓaci saboda zan iya aikata abin da ba shi ba ne gaskiya.
A zage ni mana, za ka yi zagi na, za ka yi zagi.
Yale shi mana, yanzun nan dan saka asir wallahi.
A'a. Yallaɓai, sel kuma me ya kawo maganar sel? Yallaɓai, ka yi haƙuri. Dama na zo ne in ji wani hali ake ciki saboda an ce mun kun riga kun binciko inda Ladidi take, kun gano tana cikin gari. Shine na zo in ji a cikin garin wani ɓangare take. Ni yallaɓai, ni zan iya zuwa ma cikin garin in ɗauko masoyiyata da kaina.
Kai ka kawo mishi.
Yallaɓai.
Ladidi, idan har kika aure ni, da ke da gaba ɗaya ahalinku, kun fita daga kuncin rayuwa. Ku da talauci sai dai ku ga ana yi.
Akan na aure ka gara na rasa rayuwata. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake.
Da sannu za ki fahimce ni. Da sannu za ki gane ni mai ƙaunar ki ne, kuma ni ne dace da rayuwarki.
Ba ta inda ɗan ta'adda ya dace da rayuwata.
Ni ba ɗan ta'adda ba ne, ni Alhaji Muttaka ne.
Kai ɗan ta'adda ne! Ba ka da wani suna da ya wuce ɗan ta'adda. Idan kai ba ɗan ta'adda ba ne, to ka bani wuce mana.
Na rasa yanda zan yi, ina ta ƙani ƙayi, kuka akan kana yi, komai kake so zan yi.
Ladidi, kina cikin gidan nan, ba za mu taɓa rabuwa ba, ni da ke mutuka raba.
Sani ba.
Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi, kin ji Ladidi.
Ina abinci na?
Ga abinci nan kala-kala, Alhaji, na shirya maka.
A kiki ke hauke gwaja, ina abinci kenan gurin do Allah. Ladidi, wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓi na.
Z&Y ganyen shayin
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Uwar gida, zo ki buɗe kunne.
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin.
Zo ki gwada wani ɗan sirri.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Me magani, ku zo mu sha magani. Me maganin cututtuka daban-daban. Ɗan gaske, ɗan gaske, ɗan gaske.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ni ne Idris Hassan da Ɗan Gaske Herbal Medicine. HIV, jama'a da yawa sun ce ba maganinta. Ni kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karɓi ragowar kuɗina. Game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura, in dai game da al'aura ne, da yadda Allah, in dai kana da rabo, za ka ga al'aurarka kaman ba kai ba. Abu na biyu kuma, akwai mutane masu irin hawan jini, ciwon siga, kamar masu ciwon koda, kamar masu ciwon kamsa, bakin sanyi, akwai jan sanyi, akwai kuma farin sanyi. Sikila wani ciwo ne ɓoyayye, za ka je kai ta wahala akan abin da ba shi ne aka ɗora ka a kansa ba. Alhamdulillahi, duk mai buƙatar wannan magani namu za a iya samun mu a nan garin Kaduna, nan Askulaye, Jambulo, ofishin dillalai. Idan kuma kana nesa ne ba ka da dama zuwa, maganinmu duk faɗin Afirka ba inda ba ma aika maganinmu. Ba ma ɗaukan maganinmu mu baiwa wani sari ko wani abu. Mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa. Magani duk inda kake, in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani a kai, insha Allahu za a iya mana tambayoyi akan wannan. Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wa'innan lambobi da kuke gani. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki ɗaya.
Na sani bana cikin mata masu rabo a duniya. Bana cikin mata masu nasara a rayuwa. Ƙaddara ta yi gaggawar zuwa min ba tare da na shirya ba. Bana tunanin zan iya rayuwa ta jin daɗi irin wacce na yi a baya. Na yi nadaman kasancewa ta 'ya mace.
Mahaɗin Rayuwata.
Dan Allah ki daina kuka.
Na sani idan har bakin ciki ya maka yawa a zuciya, ka kasa karɓan azabar da take maka, to tabbas ba zan ƙara ganin ka ba.
Kada ki faɗi haka, farin ciki na.
Dakata Rafi, za ka min ƙarya.
Wai ke me yake damun ki ne?
Hauka da rashin hankali.
Ko ciwon kan mahaifina yayi, to ke ce da alhakin hakan.
Wa ya sa bakin ki a cikin wannan magana?
Na yi shiru, amma ta sani idan har ta kashe ka, ni ma sai na kashe ta.
Mahaɗin Rayuwata. When love takes you to a wrong place, you become discouraged, fear, and fool like a rat in the middle of cards. SD Creative TV presents a triangle love story. Mahaɗin Rayuwata.
Ba zan guje ki ba. Haka zalika ba zan yaudare ki ba.
Na yarda na kuma gamsu da soyayyar da ke tsakanina da kai.
Ki mun shiru, munafuka kawai. Wallahi sai na yi maganin ki.
Ke har kin samu dama kina dafa ma miji abinci ko?
Wawu ya sha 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 wanda ba ta san daraja aure ba, mu zaki zama da mutunci da kima idan mutane?
Wannan wani irin wulakanci ne? Ta ya za a ina miki magana za ki fito ki bar ni a cikin ɗaki? Wani irin rashin hankali ne wannan?
Rafi, dan Allah ka rabu da ni.
Rabu da ke kika ce?
Eh.
Mahaɗin Rayuwata. Two sisters are ready to fight for the love triangle battle. Mahaɗin Rayuwata. The journey of jealousy and rivalry, selfishness, ingratitude, naive, gigantic love and true love, jealousy, rivalry, all in Mahaɗin Rayuwata. A web series worth to watch. Mahaɗin Rayuwata.
Bakin ciki ke so ki mun? Ki gaya min inda gidan ɗaya take ke bari.
Wallahi tallahi in ka tsallake cikin nan gurin sai na yi maka ihun kwarto.
Kamanya ba kai ka ɗauki kuɗi na ba, ba wanda ya biyo hanyar nan wanda ya wuce kai, saboda haka kawai malam ban kuɗi na.
Wallahi ban zanta ba, amma kuɗin naka wanne iri ne? Me yasa ka zalunce wanda yake son kasancewa tare da kai?
Amma ki yarda cewa ba za mu ji daɗi ba.
Allah ya taimaka ya kawo lokacin da mu ma za mu tafi.
An ce ki rabu da ita, ki rabu da ita, ke shedaniya ce da ba kya jin magana.
Me ribar gulmar da kike yi? Wallahi babu, amma jin daɗi nake idan na yi gulma.
Mahaɗin Rayuwata.
Anya zan iya zuwa na gane wa kaina abin da zai hana ni sukuni?
Tab, wallahi ba zai yi ba.
Story, screenplay and produced by Najib Marubuci. Executive producer SDK. And directed by Abdul SD.
Abba.
Mahaɗin Rayuwata. Coming soon. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Waye? Shigo. Me ya kawo ki cikin ɗakina? Ba ki da hankali ne? Fita!
Haba Usama, me zafi shi ba wuta ba.
Fitan min daga ɗaki, Raliya!
Dan Allah, alkhairi ya kawo ni yanzu ba sharri ba.
Alkhairi? Har akwai wani alkhairi a tare da ke? Ke kanki ba alkhairi ba ce, balantana ki ce min kin zo min da alkhairi. Idan ba ki fita ba zan fitar da ke da ƙarfin tsiya.
Haba Usama. Usama, na ji na yi laifi. Shi yasa na zo in baka haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, na ɗau alƙawarin zan daidaita ka tsakaninka da Ladidi.
Ladidi? Ta yaya za ki iya daidaita da Ladidi?
Usama, na ɗau alƙawarin nan, shi yasa na zo wurinka kake nema ka kore ni, haba.
Faɗa min, faɗa min, faɗa min ta yadda za ki haɗa ni da Ladidi, faɗa min.
Barka da fitowa.
In ka ga fitan Maryam da Allah?
Eh, ta fita.
Kamar tun wani lokaci kenan?
Eh, zai kai awa 1.5 zuwa awa 2.
To yayi.
Hello Hajiya, ina fata lafiya dai ku, ya gida?
Alhaji, ina lafiya, na tashi daga baccin rana ne na nemi Maryam ban ganta ba. Sannan na leƙa haraba na ga ban ga motar ta ba. Na tambayi mai gadi yana gaya min cewa wai ta fita.
Ha, ina ta ce?
Alhaji, in na sani me zai sa in kira ka?
To ki kira ta a waya mana.
Wannan shine dalilin da ya sa ma na kira ka, domin ni na kira bata ɗaga wayana ba.
Kin ga bari in kira ta a waya da kaina.
To shikenan.
Hello Maryam, kina ina? Ina kika je? Kuma kin fita ba tare da kin sanar da antinki ba? Kuma ana kiran ki ba kya ɗaukan waya?
Na je gidan su ƙawata ne Asiya.
Ban yarda da wannan maganar naki ba. Ba kya zuwa gidan ƙawayenki sannan kuma ba kya fita ba tare da kin sanar da mu ba. Ya na ji kamar kina tuƙi? Kin san lamarin ƙasar nan babu tsaro. Saboda haka ki sauri ki koma gida yanzu nan.
To yaya, gani nan zuwa.
Ka ji tsoron Allah. Ka killace iyalinka kuma kana ta ikirarin rashin tsaro bayan ku ne rashin tsaron.
Kina bani mamaki ta yadda kike jifa na da wa'annan kalaman. Ta ya aka yi na zama ɗan ta'adda?
Ƙauye na da ka aika wa'incan ƙattan suka sa bindiga a kaina suka kawo ni nan da ƙarfi da yaji, wannan ba ta'addanci ba ne? Ko kuma wa'innan gardawan da ka ijiye kowanne da bindiga, wai da suna suna tsaro na, shi ma ba ta'addanci ba ne?
Suna baki tsaro ne a matsayinki na iyalina.
Kashi ka sani.
Amma Raliya, me yasa kika aikata min haka bayan kin san ina matuƙar son Ladidi?
Usama, ina so ka sani, mace tana iya kashe wanda take so saboda matuƙar kishi. Mata nawa ka ji labarin sun kashe mazajensu saboda hakan?
Ban ɗauki haka a matsayin soyayya ba. Babu yadda za a yi mutum ya kashe abin da yake ƙauna.
Usama, wai me Ladidi tafi da har kake nuna mata so fiye da ni?
Ba ta fi ki komai ba. Hasali ma kin fi ta kyau. Idan kyau ake magana. Amma kawai haɗuwan jini ne. Kuma ke ma kanki san ina son ki ai. To amma da ke kin san zuciya ta karkata zuwa can bayan da na iya. Ni yanzu kawai ki taimaka min ta yadda zan samu ko ki daidaita da Ladidi.
Ba ka da damuwa, ta inda aka hau ai ta nan za a sauka. Daman ni ce na raba ko kuma ni zan iya haɗa ku. Amma ina da wani sharaɗi.
Sharaɗin me kuma?
Usama, sai dai in za ka haɗa mu ni da Ladidi ka aura.
Baka amince ba, to shikenan, ni bari in zo in koma.
A'a, dakata. Haba Raliya. Ke ma kin san ina matuƙar son ki.
Ok, yanzu baka so na, Ladidi kake so ko?
A'a, ba haka nake nufi ba. Na yarda da maganar ki idan har kin amince za ku iya aure na da ke da ita gabaki ɗaya.
Babu damuwa, yanda na amince na san yar uwata Ladidi ita ma za ta amince. Ina zuwa mata da wannan labarin. Na san za ta aminta hannu bibbiyu, Usama.
Ok, to yanzu yaushe za mu je wurin sulhun?
Yanzu yaushe kake so mu tafi?
Gobe.
Yawwa abokina, shiga gidan nan ka kira min Ladidi.
Ba ta nan.
A'a, ba ta nan ya aka ka sani?
An sace ta.
An sace Ladidi?
Eh.
Kai, shiga ka kira min ita, zan baka kuɗi.
Ga baban nan ma zuwa, ka tambaye shi ka ji.
Sannu da zuwa ba. Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Yawa, sannu baba.
Madalla.
Baba, baƙo ne ni daga birni.
Eh, da alama. Eh, akwai alama. Eh, sanda zuwa. Yawa, sanda zuwa.
Sannan kuma na zo wurin ita Ladidin ne.
A'a. Ladidi. Ta san ka ne ko kai ne ka san ta ka san ta?
A'a baba, ba mu taɓa ganin juna, amma sai dai muna waya da ita, kuma akwai shakuwa mai ƙarfi tsakaninmu, don kullum a rana mukan yi waya da ita kusan sau 10, safiya, rana, har da daddare ma baba.
Ko kai ne Laziyo?
Masha Allah, eh baba ni ne. Baba ashe ka gane ni.
A a a a a a a.
To kai me kake tunani? To ai ba zai yiwu ba a tafi a hakan dai ko. To ai kai za ka yi wannan magana ai. Duk abin da kake so ni mai dafawa ne. To ni ko gobe ka ce za ka zo zan ci. Haba dai. Oh, to shikenan ka kula mun da kanka. Bye.
Zama da Ladidi.
Na baba.
Na nan. Na san kowa ya samu shiga a cikin zuciyarki. Eh?
Gaskiya ne baba.
A ina yake?
Baba wani mawaƙi ne dai a birni, sunan shi Lazio.
Amma dai ba irin Usama ɗin nan ba ne.
Eh to barga na gan shi ba, amma na san hotunan shi.
Yana da farcen susa. A gaskiya ne.
To baban mawaƙi za a rasa su da kalan wa'annan abubuwan ne?
A to ji haushi. Eh, ko kuma ki fara cewa ina gaishe shi, ce babu na gaishe ki. Ki ce mama kuka ka shiga, ki ce mama ma na gaishe ka. Ke kin ga ki dan sai ina zazzaɓi ma, na dan yi zazzaɓi ne ba. Abu ke kin ina yawan gani kuna waya da ita. Ta raba dare. Wani lokaci bacci ya ɗauke ta a gurin. Uwar ta zo da taɓarya za ta ce in ƙyale ta kakkara yaro da yarinya suna ƙauna. Kar ka ce za ka raba. In ka ce za ka raba za ka yi ɓanna. Zai faru a kanka.
Haka ne baba, ni kaina tun ɗazu na zo nan gurin na aika a kira min ita, sai aka faɗa min ciwon ta fita, kuma har yanzu ban ga dawowanta ba.
Wallahi sace ta aka yi.
Subhanallahi baba, garin ya?
Mun neme ta mun rasa, mun duba sama da ƙasa ina ta yi. Oho, ba mu san inda ta yi ba. Ya za mu yi mu iya ganewa? Allah kiyaye, a sauwaƙe.
To amma baba, a wajen binciken in ce ko ana samun ci gaba a ciki?
No, wallahi. Yanzu ka gani nan, ka gani na zo a fujajen, na gaji, sauri ne da gudu, amma kaga yanzu ba saurin, ba gudu. Wallahi in ga ma gaskiya, nan ƙauye kurkusa kurkusa da na je ina ta neman ta, ina ta neman ta, ban ganta ba. Eh? Na neme ta, na neme ta, ban ganta ba. Ai ka san an ce
Idan raƙumin ka ya ɓata ko cikin kwatatan dutse ka dai kaka duba. A haba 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 haba, na ga takaici, na ga takaici. Wallahi ba ka bi na bashin rantsuwa, ka gani na ba a ɗora abincin a gidana ba. Ina ta ɗora abinci. Ba ni da koko kwabo wanda shi a hannuna, duk na miƙa wa 'yan sanda.
Haka ne baba, insha Allahu za a ga Ladidi. Kuma matuƙar muddin babu Ladidi, ni kaina ina jin ciwon ba zan iya rayuwa ba.
Ai kai ne abin da za a yi wa jaje, yadda kuka saba da yariyar nan, yadda kuka saba da ita, kai ne abin aiwa jaje. Ba ni ba, ba ni ba wallahi.
Shikenan baba.
Ai yanzu dai
Yanzu dai baba, ga wannan.
A kai kai kai, na dora maka aiki.
A'a baba, ka yi haƙuri.
Kai kai kai.
Baba, ka yi haƙuri. Yi wa kai ne. To baba.
An gode.
Zan zo in wuce yanzu baba, kuma insha Allahu daga nan zan wuce station na 'yan sanda, kuma niman Allah da zan je in kai rahoto a kai.
Hau mana. Idan Allah ya sa aka ga Ladidi, ni ne ubanta. Na sa ka a cikin na kai na baka ita. Saboda ba wanda tsaye namiji ruƙaƙƙe wanda har don soya mini ido akai fa ana min dariya.
Haka ne baba, na ji daɗi sosai baba, na gode, na gode. Insha Allahu kam za a ga Ladidi, ni zan nemo ta da kaina baba.
Malam Yusufa. Ladidi. Ha ha. Malam Yusufa, Malam Yusufa. Lafiya lau wallahi gida.
Gajiya, lafiya lau.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Malam Yusufa, shi abin da ya faru kenan.
Wallahi Rabiu, sun sace min Ladidi ta.
Ni fa a ranar fa ina zaune na ga Ladidi ta wuce. A ranar na ga wasu 'yan daba mutum biyu sun bi ta a baya. A lokacin.
Ya yanayin su yake, amma baka san su ba?
Ai da ganin su ba 'yan garin nan ba ne. Saboda kai ka sani a garin nan ka babu wanda ban sani ba. Mutum ko dabba. Kai dabba ma ɗayan ba wannan sa ko kaza ko ba wanda in ta zo ta wuce ban ta gidan wani bace. Kowace in ta wuce na san wannan kazar ta gidan wani ce. Wancan san na gidan wani ne, ba wanda ban sani ba garin. To ban tana ma mutum.
Amma baka ga sun yi magana da ita ba?
A'a, ina ga na ga dai suna ta binta a baya. Na ɗauka farin jin ne ya shafe su. Amma tabbas ina da tabbacin suka sata Ladidi.
Malam, dan Allah idan ka gansu zaka iya ganewa? Ko kuma zaka iya 'yan sanda wannan cikakken bayanin da kake faɗa a nan gurin?
Kai! Me ya kaka garinmu?
Assalamu alaikum al'ummar duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, Inkiya Lazio, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Na zo na tallata muku wani sabon kamfanin maganin musulunci, wato Dr. Sharif Abdullahi Islamic Medicine. Dr. Sharif Islamic Medicine sun tanadi ingantattun magunguna na dukkan cututtukan da ke damun al'ummar duniya. Ina masu fama da ciwon da ke karya garkuwar jiki, wato HIV. Ina masu istimina'i, wato wasa da gaba. Wannan illa ne ba ɗan ƙarami ba, domin kuwa yana haifar da cututtuka daban-daban kamar ciwon mantuwa, ƙanƙancewan gaba, hana haihuwa da sauransu. Ina mazaje masu saurin inzari, ina masu fama da ciwon ƙoda, ina masu fama da ciwon ulsa, ina masu fama da ciwon sanyi. Sanyi sunansa ne sanyi, amma matsalolinsa ko in ce illarsa suna da yawa. Akwai sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, sannan akwai sanyi mai sa ƙurajen jiki. Akwai nau'ika daban-daban na ciwon sanyi. Ina masu fama da ciwon hanta, ina masu fama da hawan jini, ina masu fama da ciwon daji, ina masu fama da sikila, ina masu fama da ciwon siga wato diabetes, ina mata masu rikicewan al'ada, ina masu toilet infection, maza ko mata, ina masu fama da typhoid, ina masu fama da matsanancin ciwon ciki, ina masu yara masu ƙarancin ɗaukan karatu wato matsalar riƙe haddan karatu. Kowane cuta kafin ya zo duniya sai da maganinsa ya zo. Dr. Sharif Islamic Medicine babbar reshen su yana cikin garin Kaduna, Ahmadu Bello Way, Kontagora Road, kusa da Fidelity Bank. Za a iya samun su a nambar waya kamar haka. Sannan a wannan account number ne kadai za a iya tura kuɗi domin tura saƙon magani. Sannan saƙon maganin ka zai iya zuwa a duk inda kake a faɗin duniya. Allah ka kare mu da lafiya.
Magani ku zo mu sha magani. Me maganin cututtuka daban-daban. Ɗan gaske, ɗan gaske, ɗan gaske.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ni ne Idris Hassan na Ɗan Gaske Herbal Medicine. HIV, jama'a da yawa sun ce ba maganinta. Ni kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karɓi ragowar kuɗina. Game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura, in dai game da al'aura ne, da yadda Allah, in dai kana da rabo za ka ga al'aurarka kaman ba kai ba. Abu na biyu kuma, akwai mutane masu irin hawan jini, ciwon siga, kamar masu ciwon koda, kamar masu ciwon kamsa, bakin sanyi, akwai jan sanyi, akwai kuma farin sanyi. Sikila wani ciwo ne ɓoyayye, za ka je kai ta wahala akan abin da ba shi ne aka ɗora ka a kansa ba. Alhamdulillahi, duk mai buƙatar wannan magani namu za a iya samun mu a nan garin Kaduna, nan Askulaye, Jambulo, ofishin dillalai. Idan kuma kana nesa ne ba ka da dama zuwa, maganinmu duk faɗin Afirka ba inda ba ma aika maganinmu. Ba ma ɗaukan maganinmu mu baiwa wani sari ko wani abu. Mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa. Magani duk inda kake, in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani a kai, insha Allahu za a iya mana tambayoyi akan wannan. Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wa'innan lambobi da kuke gani. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki ɗaya.
Na sani bana cikin mata masu rabo a duniya. Bana cikin mata masu nasara a rayuwa. Ƙaddara ta yi gaggawar zuwa min ba tare da na shirya ba. Bana tunanin zan iya rayuwa ta jin daɗi irin wacce na yi a baya. Na yi nadaman kasancewa ta 'ya mace.
Mahaɗin Rayuwata.
Dan Allah ki daina kuka.
Na sani idan har bakin ciki ya maka yawa a zuciya, ka kasa karɓan azabar da take maka, to tabbas ba zan ƙara ganin ka ba.
Kada ki faɗi haka, farin ciki na.
Dakata Rafi, ba ka min ƙarya.
Wai ke me yake damun ki ne?
Hauka da rashin hankali.
Ko ciwon kan mahaifina yayi, to ke ce da alhakin hakan.
Wa ya sa bakin ki a cikin wannan magana?
Na yi shiru, amma ta sani idan har ta kashe ka ni ma sai na kashe ta.
Mahaɗin Rayuwata. When love takes you to a wrong place, you become discouraged, fear, and fool like a rat in the middle of cards. SD Creative TV presents a triangle love story. Mahaɗin Rayuwata.
Ba zan guje ki ba. Haka zalika ba zan yaudare ki ba.
Na yarda na kuma gamsu da soyayyar da ke tsakanina da kai.
Ki mun shiru, munafuka kawai. Wallahi sai na yi maganin ki.
Ke har kin samu dama kina dafa ma miji abinci ko?
Wawu ya sha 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 wanda ba ta san daraja aure ba, mu zaki zama da mutunci da kima idan mutane?
Wannan wani irin wulakanci ne? Ta ya za a ina miki magana za ki fito ki bar ni a cikin ɗaki? Wani irin rashin hankali ne wannan?
Rafi, dan Allah ka rabu da ni.
Rabu da ke kika ce?
Eh.
Mahaɗin Rayuwata. Two sisters are ready to fight for the love triangle battle. Mahaɗin Rayuwata. The journey of jealousy and rivalry, selfishness, ingratitude, naive, gigantic love and true love, jealousy, rivalry, all in Mahaɗin Rayuwata. A web series worth to watch. Mahaɗin Rayuwata.
Bakin ciki ke so ki mun? Ki gaya min inda gidan ɗaya take ke bari.
Wallahi tallahi in ka tsallake cikin nan gurin sai na yi maka ihun kwarto.
Kamar ya ba kai ka ɗauki kuɗi na ba, ba wanda ya biyo hanyar nan wanda ya wuce kai, saboda haka kawai malam ban kuɗi na.
Wallahi ban zanta ba, amma kuɗin naka wanne iri ne? Me yasa ka zalunce wanda yake son kasancewa tare da kai?
Amma ki yarda cewa ba za mu ji daɗi ba.
Allah ya taimaka ya kawo lokacin da mu ma za mu tafi.
An ce ki rabu da ita, ki rabu da ita, ke shedaniya ce da ba kya jin magana.
Me ribar gulmar da kike yi?
Wallahi babu, amma jin daɗi nake idan na yi gulma.
Mahaɗin Rayuwata.
Anya zan iya zuwa na gane wa kaina abin da zai hana ni sukuni?
Tab, wallahi ba zai yi ba.
Story, screenplay and produced by Najib Marubuci. Executive producer SDK. And directed by Abdul SD.
Abba.
Mahaɗin Rayuwata. Coming soon.